ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da haɗuwa a wannan maraice na Asabar, 4 ga watan Rajab a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 230. In ba a manta ba, muna karatu cikin Kitabul Jihad. Darasinmu na ƙarshe mun cike da ƙarshen babi na 41, babun qatlu Abi Jahal. Babin da yake bayani akan yadda aka kashe shugaban kafirai na wannan al'umma, shine Abu Jahal, Amru dan Hisham. An gane ko? Kamar yadda na gaya mana a wancan lokaci, alamar cewa kamar Kitabul Jihadi ya zo ƙarshe. Domin yaƙi in an kashe uban gayya, amma duk da haka akwai ƙananan kafirai wanda su ma daga baya aka kakkashe su. To su ma yana daga cikin abubuwan da ruwaya ta tabbatar, bayanin yadda aka kashe su da kuma bayanin umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar wajen kisan nasu. Wanda hikimar sanin wannan shine dan ka san ƙarshen kafirci da kafirai baya kyau, ƙarshen dukkan wani mutumin banza baya kyau. An gane ko? To sannan kuma dukkanin musulmi na ƙwarai, jin irin wannan labaran yana faranta masa rai, domin duk lokacin da kake son musulunci, in musulunci ya ɗaukaka, to kai kuma daɗa farin ciki kake. Yasa Allah ce alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinina lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Sai ce wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha. Da haka za mu tashi babi na 42. Malam ya ce babun qatlu Ka'ab ibn al-Ashraf, babun da yake bayani akan yadda aka kashe Ka'ab dan Ashraf, dagutul Yahudi, dagutun Yahudawa, ma'ana shugabansu ta fuskar bata, wanda suka ɗauke shi kamar matsayin Allah, shi ke sa su, shi ke hana su. Shi Ka'ab dan Ashraf ba Yahude ne na ƙabilar Banu Nadir. Kun san Yahudawan da suke Madina ƙabilu uku ne: akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Qainuqa'a. Waɗannan su ne ƙabilun Yahudawa manya wanda suka tattara a Madina. To da haka shi Ka'ab ibn al-Ashraf yana cikin Banu Nadir. Gwani ne ta fuskar waƙa, yana yin waƙoƙi na zagin Annabi, waƙoƙi na zagin musulunci da kuma kwarzanta kafirci. To fitinarsa ta kai inda ta kai. Da haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji, yayi umarni cewa a kashe shi. To malam ya ce hadisi mai lamba ta 1179, hadithu Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, malli Ka'ab ibn al-Ashraf, waye zai mun maganin Ka'ab dan Ashraf? Karma malli Ka'ab ibn al-Ashraf ana nufin
Wa yantaqimu li qatlihi, waye zai shirya ya kintsa dan ya kashe mun shi? Manzo Allah ya
Sahabbai haka. To ina waɗanda suke cewa in an zagi Annabi ba hukuncin kisa ba ne akan mutum? An gane ko? Ina masu faɗar haka? Ga hadisi, bayan nassin Qur'ani ma ya faɗa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, la illam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila.
Munafukai da suke zagin annabi, suke cin mutuncinsa, Allah ya ce in ba su hannu sun daina ba, to za mu baka umarni ka bi ta kansu, sannan ba za mu sake barin su su zauna tare da kai a wani gari ba. Allah ya ce tsinannu duk inda aka same su a kama su a kashe su kisan gilla. Sai Allah ya ce sunnatullahi allati qad khalat min qablu, haka tsarin Allah yake tun a da, ba a yau aka fara ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, kuma babu sauyi bisa ga tsarin Allah. Da haka hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, malaman musulunci suka ce ko da musulmi ne daman kashe shi za idan yayi ridda, to ko kafiri ne ko ya dawo ya musulunta za a kashe shi, tubansa ya je game da Allah. Wannan ita ce fatawar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa a cikin littafinsa na Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Yace domin haƙƙin manzon Allah ba abun wasa ba ne ba. Hukuncin zagin manzon Allah ya fi tsauri sama da hukuncin zagin Allah. Manzon Allah ya ce al-islamu yajubbu ma qablahu, musulunci yana yafa duk laifin da aka yi kafin sa, amma Sheikhul Islam ya ce banda zagin annabi. Idan ka zagi annabi ka musulunta za a kashe ka, in ya so in ka je da Allah kwa sasanta. Idan Allah ya karɓi musuluncin ka kenan. Amma da mutum zai zagi Allah ya musulunta, to wannan an yafe masa. An gane ko? Saboda ai asali daman ita shirka mecece? Zagin Allah ce. Cewa Allah yana da ɗa, ai zagin Allah ne. Idan an ce zagin Allah, ai ba ana nufin a shari'a ba. Jingina wa Allah tawaya zagi ne ga Allah. Shi yasa a hadisi kudusi ya ce yasubbu ibnu adam wa laysa lahu zalik. Dan adam yana zagi na kuma bai kamata yi min haka ba, inji Allah. Sai ya ce fa amma sabbuhu iyaya, zagin da yake mun, da yake cewa ba zan iya dawo da shi kamar yadda na halicce shi a karan farko ba. Kaga wannan zagi ne. Domin jingina wa Allah menene? Gazawa da gajiyawa da kasawa. To haka mai cewa Allah yana da ɗa ya jingina wa Allah gajiyawa da kasawa, domin ɗa a haƙƙin Allah tawaya ce, gajiyawa ce, kasawa ce. A haƙƙin ka kai ɗan adam shine in aka ce kana da ɗa kamala ce, amma shi Allah jingina masa ɗa tawaya ce. To duk abin da kafirai suke daman ai irin wannan ne. Daga mai cewa Allah yana da ɗa sai mai cewa Allah ɗayan uku ne, sai mai musun ikon Allah na ya raya matattu bayan sun mutu. To wannan duk zagin Allah ne. Idan suka musulunta an yafa wannan, amma zagin manzon Allah ba irin haka ba ne ba. An gane ko? To kuma abin da zai baka mamaki, wayancan da suke cewa ai ba zai yiwu ba idan an zagi annabi a ce a kashe mutum, ai annabi bai taɓa cewa a kashe wani ba dan an zage shi. Kuma wai fa tare da haka tutiya suke wai masoya annabi ne. Yanzu suna kan tafi da mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a me? A wajen mutane. A wajen mutane. Shi yasa a garin nan aka samu dan haƙiƙa Abdul Inyas ko Batijjani dan haƙiƙa ya gaya wa manzo Allah maganar da ba a taɓa gaya masa ba. Wal iyazu billah, maganar da ba za ta maimaitu ba. A cikin garin Kano ya faɗi wannan magana. To haka nan shi wanda yake faɗar wannan maganar cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa a kashe wani ba dan an zage shi, yana so ne ya ba wa kansa damar shimfiɗa na maganganun da ya gaya wa annabi ya ci gaba da faɗa. Domin malamai sun kama shi da laifin ya zagi annabi, ya faɗi maganganu miyagu wanda ba a gaya wa annabi irinsu. Da haka a shari'ar musulunci, a mazhaba ta Imamu Malik, hukuncin wanda ya wannan menene? Kisa ne, kuma ya yadda shi ba malike ne. To shine yake so ya yi ribas, ai ba inda ma annabi ya ce in an zage shi ai kisa, kuma ƙarya ne, wannan magana ba haka take ba. Ga hadisi Jabir yana gaya mana, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai, waye zai mun maganin Ka'abu dan Ashraf? Sai ce fa innahu qad aza Allah wa rasulahu, dan ya cutar da Allah, ya cutar da manzon Allah. An gane ko? Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa 'adda lahum sa'ira. Faqama Muhammad ibn Maslama, sai Muhammadu dan Maslama ya tashi. Muhammadu dan Maslama shi ma ba Yahudi ne amma ya musulunta.
Da haka sai ya tashi faƙala ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, atuhibbu an aqtulahu? Da kace ai maka maganinsa, domin kalmar ai maka magani zai yi aje a ɗan rarrankwashe shi a dawo, zai yi aje a ɗan tattaski ƙeyarsa a dawo, zai yi kuma aje a kashe shi. To me annabi yake nufi? Wato kaga hikimar Allah, dan dai abin ya fito ƙarara. Da haka Abdullahi dan Muhammad ibn Maslama ya ce, ya ma'aikin Allah, wai nufin ka a kashe shi? Ƙala, sai manzo Allah ya ce, na'am, eh, shine nufi na. To kaga wannan ya nuna bai san wannan hadisin ba, ko ba haka ba? Ko da ya taɓa karanta bai san shi ba, domin amfanin sani aiki da shi. Kila ya sani ya manta, amma sai ƙaryar karatu, sai tarin littattafai kamar jeran Samira a ɗakin amarya. Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, a sai Muhammadu ɗan Maslama ya ce, fa azalli, to yi min izini an aqula shay'an, in faɗi wani abu. Ƙala, sai annabi ya ce da shi, ƙul, ka je ka faɗa, ma'ana kai min izini a wajen gudanar da operation ɗin, in ta kama in yi ƙarya in yi, ka yadda? An gane ko? Wannan yake nuna maka matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne Allah ya yadda yayi a madadinsa, domin ƙarya asali haramun ce. Allah madaukakin sarki ce, wailun yawma idhil lil mukazzibin thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi alal kadhibin. To amma manzo Allah ne zai iya baka dama kayi ƙarya kuma baka saba wa Allah ba. Saboda me? Saboda Allah ya wakilta shi ya wakilce shi wajen aiwatar da hukunce-hukuncensa a doron ƙasa. An gane ko? Kuma wannan yana daga cikin ƙarairayin da ake sauƙaƙawa, ƙarya a wajen yaƙi. An gane ko? Ƙarya a wajen yaƙi ta halatta. Ƙarya ta sasanta tsakanin musulmi guda biyu da suke da saɓani ta halatta. Ƙarya ta miji ya rarrashi matarsa ko mace ta rarrashi mijinta. Waɗannan su ne ƙarairayi guda uku da manzo Allah yake sauƙaƙa wa mutane wajen yin su. Ba ƙaryar saurayi da budurwa ba fa, ƙaryar miji da mata. Saurayi bai da damar yayi ƙarya wajen neman aure, ba a yadda ba. Budurwa ba a yadda ba wajen ana neman ta da aure ko bazawara ta yi ƙarya, a'a. Amma miji ya riga ya aura, to an ba shi damar wani lokaci yayi ƙarya don ya gyara zaman. To da haka Abdullahi dan Muhammad dan Maslama ya ce da Annabi, to kai mun izini in ta kama in yi ƙarya in yi. Kala, sai Annabi ya ce da shi, kul, je ka kai. Fa atahu Muhammad ibn Maslama, sai Muhammad dan Maslama ya zo wajen shi Ka'ab dan Ashraf din. Fa kala, sai ce, inna hadha ar-rajula qad sa'alana sadaqatan wa innahu qad annana. Lalle wannan mutumi ya tambaye mu mu taimaka masa. Ma'ana shi Ka'ab dan Ashraf mai kuɗi ne. Shine Muhammad dan Maslama ya zo ya ce masa, wallahi ga wani mutum talaka yana ta roƙon mu kuma ya gajiyar da mu, mun kasa biyan buƙatarsa, ya roƙe mu, ya roƙe mu, mun bashi, mun bashi har mun gaji. Da haka yanzu mun zo dan kai ma ka ba da taka gudunmawar. An gane ko? Wa inni qad ataituka astaslifka lifuka, ni kuma yanzu na zo wajenka ne dan mu yi yarjejeniya ta ciniki irin na salaf. An gane ko? Idan aka ce cinikin as-salafu ko as-salamu, shine ka bani rance yanzu, daga baya in biya ka, amma ba da abin da ka bani rancen ba. Galibi manoma ne suke yi da masu wadata. Idan manomi damuna ta sauka, bai da kuɗin siyan taki, bai da kuɗin aikin noma, to sai ya zo ya samu wani mai kuɗi, sai ce ka bani rancen kuɗi don in yi noma, in amfanin noman ya fito da shi zan biya ka. Wannan shine abin da ake kira da as-salafu. An gane ko? To da haka ya ce na zo mu yi ciniki irin na as-salaf, ka bani kuɗi in je in yi noma, idan amfanin noman ya fito ni kuma sai in biya ka da shi. An gane ko? Ƙala, sai ce, wa aidan wallahi latamallunnahu, ya ce na rantse da Allah za ka ƙosa da shi.
Ma'ana shi wancan mutumin da yake magana akai, kaga ba wani mutum, Abdul Muhammad dan Maslama shirya labari yayi cewa ga wani mutum ya zo yana ta roƙonsa kaza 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 har ya gajiyar da shi, da haka a taimaka masa da rancen kuɗi ya je a kaza kaza don ya biya buƙata. Sai ce na rantse da Allah, in dai haka ne to zaka kosa da wannan mutumin, ba za ka iya biya masa bukatarsa ba. Qala inna qad ittaba'nahu fala nuhibbu an nada'ahu hatta tanzura ila ayyi shay'in yasiru sha'anahu. To a nan fa duk mutumin da shi Abdullahi Muhammad dan Maslama yake nufi a fakaice annabi yake nufi. An gane ko? Shi daman Ka'abu dan Ashraf yana so ya ji abin da za a faɗa na ɓatanci game da annabi, to sai shigo masa ta wannan hanyar. Kaga mutumin nan ya zo ya dame mu, ya matsa mana, ya ɗora mana zakka kaza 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 kaza, ya gajiyar da mu, yanzu gashi na tati ya tatike ni bani da ko sisi, dan taimaka min da rance mana in yi noma, in ya so daga baya sai na biya ka. Sai ce to zan baka rancen, amma dai ka sani in dai wannan mutumin ne sai ya tatike ka, sai ka gaza da shi, sai ka kosa. Kaga yanzu an fara sakin jiki, an fara sabo, wanda haka ake so a yi masa shigo shigo ba zurfi. Da haka sai yake cewa inna mu dai, in ji Muhammad dan Maslama, qaditta ba'anahu, mun bi shi, fala nuhibbu an nada'ahu, ba ma so mu rabu da shi, hatta nanzura ila ayi shay'in yasiru sha'anuhu, so muke mu ga ƙarshen tuka tuka tik. Da haka ni ba zan yi ridda yanzu ba, zan dai ci gaba da rakiya in gaya da ƙarshen labarin zai kasance. Wa qad aradna an tuslifana wusqan, ya ce kuma yanzu mun zo muna neman ka taimaka mana da salafu, rance, wusqan na wusuki. Wusuki wani adadi ne na abinci, an gane ko? Ma'ana yanzu muna so ka ba mu taimako na wusukin abinci. Wusuki kamar yadda ya zo a cikin kamus shine himlu ba'ir wa huwa 60 sa'an, laftun raƙumi wanda ya kai sa'i 60, kamar ka ce kwano 60 na abinci. Da haka yanzu mu dai so muke yi ka ɗan taimaka mana da rance na kwanon 60 na abinci, aw wusuƙaini, ko wusuƙi biyu, ma'ana kwano 60 60 guda biyu, an gane ko? Faƙala, sai shi Ka'abu ɗan Ashraf ya ce na'am, eh na yadda zan baku, ba matsala, amma irhanuni, ku bani jingina. Domin shi rance hanya ɗayan biyu ne, ko a zo da shaidu a rubuta, in kuma babu mai rubutu sai a ba da mai jingina. Fa in lam wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. In kuna tsaka da halin tafiya za ku yi rance i junanku, babu mai rubutu a tsakaninku, farihanun maqbuda, to a ba da jingina. To da haka sai ce to ku bani jingina wanda zan riƙe a matsayin shaida cewa kun ranci wani abu a wajena. Qalu, sai suka ce ayyu shay'in turidu, to me kake so mu baka jinginar? Ana ku ne ka tsalle. Ayyu shay'in turidu, me kake so mu baka? Ayyu shay'in turidu, me kake so mu baka jingina? Qala, sai ce irhanuni nisa'akum. Kaji mahaukaci. Ku bani jinginan matan ku. To a wajen arni jinginan mace wani abu ne, ya ɗauke ta da daraja ne? Da haka sai ce ku bani jinginan matanku. Ƙalu, sai suka ce kaifa narhanuka nisa'ana, ta kaka za mu baka jinginan matanmu, wa anta ajmalul arabi, alhalin kai kafi larabawa kyau. Wannan ma ziga ce, in giza mai kan turuwa ne. Mu baka matanmu jingina su zo su ga kyanka su ki dawowa, an gane ko? Ƙala Muhammadu bin Maslama ya ce, shi Ka'abu dan Ashraf sai ya ce farhanuni abna'akum, to tunda ba za ku bani jinginan matanku ba, ku bani jinginan ƴaƴanku maza. Qalu, sai suka ce kaifa narhanuka abna'ana, ta yaya za mu baka jinginan ƴaƴanmu maza? Fa yusabbu ahaduhum, yayi mun ja musu abun gori, sai a zagi ɗayansu daga baya. Fa yuqalu, a ce da shi ruhina bi wusqin aw wusqaini, bi wasqin aw wasqaini, sai ai masa gori a ce ubanka ya ba da jinginarka akan kwano 60 sau biyu ta abinci. Kaga ya zama abun gori. Suka ce to mu ba za mu yi haka dan mu bar wa ƴaƴanmu abun gori ba.
Hadha arun alaina, in mun yi haka wannan ya zama abin kunya a gare mu. Walakinna narhanuka la'amata, sai dai za mu baka jinginar kayan faɗa, ko dai takobi ko mashi ko kibiya. An gane ko? Kalmar alla'ama ya'ani as-silaha, ana nufin kayan faɗa. Duk da waɗansu daga cikin malaman luga sun ce abin da ake nufi da alla'ama shine addir'u, silke. Fawa'adahu ay ya'tiyahu. To sai suka tsaya akan haka, ya yadda zai karɓi jinginar kayan faɗa. To amma sai Abdullahi Muhammad ibn Maslama ya ce masa to shikenan zan kawo maka su. Yaushe za ka kawo mu? Sai ce ka bari zan kawo maka su da daddare. An gane ko? Zan kawo maka su da daddare. Da aka faja'ahu laylan, sai ya zo masa da daddaren, wa ma'ahu Abu Na'ila. Da ya tashi tahowa sai ya taho da abokin rakiya, shine Abu Na'ilata, suka zo tare. Wa huwa akhu Ka'abin min ar-rada'a, shi Abu Na'ila din dan uwan Ka'abu dan Ashraf ne a wajen shayarwa, an shayar da su tare. Ma'ana ya sake zuwan masa da wani na kusa da shi dan ya daɗa sake jiki. To amma da shi Muhammad ibn Maslama da Abu Na'ila su duk musulmai ne. An gane ko? To da suka zo cikin dare, fada'ahum ila al-hisni, sai ya kira su ya ce ku zo mu je wani ɗan lambu kusa da gidansa. Fanazala ilaihim, da suka shiga zuwa wannan lambun, shi Ka'abu ɗan Ashraf sai ya fito ta cikin gida ya same su. To lokacin da zai fito dare yayi. Faqalat lahum ra'atuhu, sai matarsa ta ce da shi aina takhruju hadhihi sa'a, mai gida ina zaka fita cikin wannan uban dare? Faqala sai ce inna ma huwa Muhammad ibn Maslama wa akhi Abu Na'ila. Karki damu, ai Muhammadu dan Maslama ne, mutumina ne, mun saba, da kuma ɗan uwana na shayarwa Abu Na'ilata. Qalat sai ta ce asma'u sautan, ni fa ina jin wata murya, wani amo, ka annahu yaqturu minhu dama, kamar jini yana zuba. Mana Allah ya haska mata ita, ta gano matsala za ta faru. Amma shi kuma Allah ya riga ya yanka masa kazar wahala sai ya fike, bai isa ba. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihim alqatlu ila madajihim. In Allah ya rubuta maka zaka mutu a waje, sai ka kai kanka da kanka, baka isa ka fasa zuwa ba. An gane ko? To da haka ya ce mata ba wata matsala, ai baki na ne, ai na san da su, ai kaza, ai kaza. To abin da wannan yake nuna maka irin yadda sahabbai suka fifita annabi, suka fifita imani akan duk wani kusanci, duk wata ƴan uwantaka. Duk wanda zai taɓa annabi ko ubansu ne kashe shi suke yi. Duk wanda ya taɓa musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya fi kowa kusanci zuwa gare su, fito na fito suke da shi. Yasa Allah madaukin sarki ya shaide su, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min. Allah ya ce ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah imani na gaskiya, suka yi imani da ranar lahira imani na gaskiya, kuma a ce suna son wanda yake gaba da Allah ba, yake gaba da manzo Allah ba, ba a yi. In dai kaga kana musulmi kuma kana son maƙiyin Allah, to ƙarya kake, musulmin bogi ne, musuluncin ka bai kai zuciya ba. In dai wai kai kana musulmi amma wani zai iya zagin annabi ko ya zagi wani abu makusancin annabi kuma ka ji kana tare da shi, to ba musulmin gaske ba ne ba kai. An gane ko? In dai ka ji wai kai musulmi ne sannan kuma kana fifita wani abu na wani akan na annabi, to ƙarya kake, ba musulmin gaske ba ne ba kai. Shi imani na gaskiya yana hukunta kaso annabi sama da komai, sama da kowa, kaso na annabi sama da na kowa, sama da na komai. Ina fata an gane. Da haka Muhammadu dan Maslama yana da kusanci da Ka'abu dan Ashraf, Abu Na'ila yana da kusanci da Ka'abu dan Ashraf, amma ƙaunar da suke wa annabi tafi wannan kusanci. Shi yasa suka zaɓi annabi a kansa. To da haka dai matarsa ta gaya masa, ta ce to fa kaji kaji ni fa abin da nake ji, Ni fa jikina yana bani cewa akwai matsala. Na ji kamar wata murya kuma na ga kamar jini yana ta ɗiga. Kawai haka nake ji a jikina. Ƙala, sai ce, inna ma huwa akhi Muhammad ibn Maslama wa radi'i abuna ila. Ke da Allah kwantar da hankalinki, ba matsala. Dan uwana ne Muhammadu dan Maslama da kuma dan uwana na shayarwa Abu Na'ilata. Innal karima law du'iya ila da'anatin bilailin la ajaba. Yace to ai shi mutum mai karamci, in dai an kiraye shi zuwa waje, ko za a yi ɗauki ba daɗi tsakar dare ne, sai ya je don ya cika alkawari. Wannan kuma alfahari ne ko? Tabbas ana son cika alkawari, amma alkawarin da ba zai bayi zuwa ga me cutuwa ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce, wa in janahu lis-salmi fajnaha laha wa tawakkal ala Allah. Idan sun nemi ai sulhu, ka nemi ka yadda, ka dogara ga Allah. Kaga nan kamar yana nuna sulhu dole ko? Amma sai Allah ya ce, wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa. Duk lokacin da ka gane yaudarar ka za a yi, kar ka bi. Ka saba kowane alkawari ne in akwai yaudara a ciki. Ka karya kowace ka'ida ce in ka gano ta yaudara ce. Da haka musulunci bai yadda ba ka san za a cuce ka, ka san za a yaudare ka, ka ce ai ba komai, cika alkawari ne. A'a, wannan ya zama dolanci, ya zama wauta. Da haka dai shi ya faɗi haka ne saboda isa da tinƙaho da cika baki da kuri. Innal karima law du'iya ila da'anatin bilailin la ajaba. Shi karimi ko da cikin dare aka kiraye shi zuwa ga ɗauki ba daɗi, ai amsawa yake. Ƙala, sai ya ce, wa yudkhilu Muhammad ibn Maslama ma'ahu rajulaini. Ƙala, sai Muhammadu dan Maslama ya ce, wa yudkhilu Muhammad ibn Maslama ma'ahu rajulaini. Muhammadu dan Maslama zai shigo da mutum biyu. Ma'ana yake gaya masa shi Ka'abu dan Ashraf din, duk da mun yi alkawari ni kadai zan zo, amma ka yi haƙuri, mun zo da waɗansu mutum biyu don su ɗan rako ni, ba matsala mu shigo tare. Faƙala, sai ce, idza ma ja'a fa inni qatilun bi qa'ilun bi sha'rihi fa ashummuhu. Muhammadu dan Maslama sai shirya da su waɗannan mutanen, ya ce musu, to yanzu idan ya so ya fito ya zo inda muke, to zan wa kansa haka. Ya nuna musu yadda zai yi, ya ce zan ruƙunƙume muku kansa, zan daƙumu gashin kansa in ruƙunƙume shi da shi, amma da farko ba da ƙarfi zan kama shi ba, dabara zan masa. Zan yaudare shi ne a cikin magana, in ce ranka ya daɗe, sai wani ƙanshi kake yi, kai mun izini mana in sumbanci kanka. Kun san su Larabawa sumbantar kai yana daga cikin me girmamawa. Babba ya zo ka je ka kama kansa ka yi kiss, to ka gama girmama shi. Kamar a gargajiyar Bahaushe ne ka ga mutum ka faɗi ƙasa ka gaishe shi ko? Kaga wannan girmamawa ce. To su kuma a wajen Larabawa babba ya zo a tashi a kama kansa a yi wa kan goshin kiss, to girmamawa ce. Da haka ya ce to zan ce zan girmama shi in yi wa kansa kiss. Zai miƙo kan, to da ya miƙo ku kuma shi kenan. Da haka ya ce fa inni ƙa'ilun bi sha'rihi, ni kalmar ƙa'il a nan zan ce, abin nufi zan aikata. Larabawa sukan yi idlaqil qawli alal fi'li, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Ammar, hadisin temama, ya ce inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza, an taqula bi ma'ana an tafa'ala. Da haka ana idlaqil qawli alal fi'l. Da haka sai ce fa inni qa'ilun bi sha'rihi, ni zan yi wa gashin kansa haka, fa ashummahu, in shinshina, fa idza ra'aytumuni istamakkantu min ra'sihi, idan kuka ga na samu dama cikakkiya ta rukunkume kansa, fadunakum, ko kuma sai ku yi gaban kanku, fadribuhu, ku sare min wuyansa. An gane ko? Wa qala marra, sannan ya sake cewa da su, thumma ushimmukum, sannan zan muku ishara, zan muku nuni. An gane ko? Fa nazala ilaihim mutawahhishan, sai ku gashi ya zo musu mutawahhishan a cikin kama irin ta zaman gida.
Ma'ana tare da sake jiki, tare da nuna sabo, babu wata damuwa. Wa huwa yanfukhu minhu rihu tibi, ƙanshin turaren bacci yana tashi a jikinsa. Bisa ga al'ada magidanta in za su kwanta sukan yi me? Sukan shafa turare. Fakala, sai Muhammadu dan Maslama ya ce da shi, ma ra'aitu kal yawmi rihan, kai, ban taɓa jin ƙanshin turare irin na yau ba, ai atyaba, mai daɗin ƙanshi. Ƙala, sai shi Ka'ab dan Ashraf ya ce da shi, indi a atsaru nisa'il arabi, ai ka san ni ina da matan Larabawa wanda suka fi kowa iya turare. Kamar kai ne yanzu ka ce ai ƴan Maiduguri na aura, ai shuwa ce. Da haka dan an samu turare a wajenka, ai kaga ba abin mamaki ba ne ko? To da haka shi ma sai wannan fariyar, ya ce to ai ka san ina auren matan Larabawa wanda suka fi kowa iya turare. Da haka kamar yana nuna matarsa ce ta masa wannan turaren. Wa akmalu al'arabi, kuma mafi cikan Larabawa, ya daɗa koɗa matarsa. Faƙala, sai Muhammadu ɗan Maslama ya ce da shi, a ta'azanu li an ashumma ra'asak? To ranka ya daɗe, za ka yi min izini in shinshini kanka? Ƙala na'am, ya ce a me zai hana, zo mana. Fashammahu, sai ku ya kama kan da nufin ya shanshana. Thumma ashamma ashabuhu, sai kuma yawa abokansa sigina, abin nema ya samu. Thumma qala, sannan ya ce da shi, a ta'azanu li, ma'ana sai da ya masa sau biyu. Na farko da ya shinshina ya yi musu sigina, to ku shirya. Ya sake shi, sai sake cewa za ka sake min izini, ƙanshin na kasa jurewa, sake bani dama. Karo na biyu, ƙala na'am, ya ce ba matsala, zo sake shinshina. Falammastamkana minhu, yayin da ya samu dama cikakka a kansa, ƙala, sai ya ce da abokansa, dunakum, ku yi abin da na ce da ku. Faƙataluhu, take suka kashe shi. Thumma atawu annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbaruhu, suka gaya masa an cika aiki, an gama. Muhammad dan Maslama, kamar yadda ruwayoyi suka nuna, bayan sun kashe shi sun bar shi a cikin gidansa, gawa tana cikin gida, to ba za su iya fitowa ta ƙofar gida ba, saboda akwai masu gadi, za a kama su, saboda babban gida ne, gidan mawadaci ne, akwai masu tsaro. Da haka kawai sai suka yi dabara, sai suka haura katanga. Shi Muhammad bin Maslama garin dira a katangar kafarsa sai ta kare. Aka ce da jan gindi ya ƙaraso wajen Annabi, ya biya buƙatar amma ya samu rauni. To nan ne manzo Allah ya gwada mu'jiza, ya ce nuna inda karayar take, ya nuna, da aka shafa sai ya tashi kamar ba abin da ya same shi. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Magazi, babun qatlu Ka'ab ibn al-Ashraf. An gane ko? Da haka dai wannan yana nuna mana cewa a musulunci wanda ya zagi Annabi hukuncinsa shine me? Kashe shi. Kuma waye ce? Annabi. Duk wata magana da wani malami ya faɗa cikin malaman musulunci sharhi ne kawai, amma gundarin bakin daga manzo Allah aka same shi. Kuma kamar yadda na faɗa muna nanatawa, ya ish Ibn Taymiyya alfahari, an kama shi an kulle shi ne akan zanga-zangar zagin Annabi da aka yi a garinsu. Wani kafiri ya zagi Annabi, masu mulki kamar yadda suka saba suke walankeluwa da dabarar so su gudar da kafirin su tsallakar da shi. Ibn Taymiyya ya jagoranci mutane aka yi zanga-zanga ta hargitsa gari cewa sai an kashe wannan mutumin in dai ana son zaman lafiya. Sanadiyar wannan ne fa aka kama Ibn Taymiyya aka sa shi a kurkuku. Sanadiyar wannan ya mutu a cikin kurkuku. To yanzu wannan ɗaukaka ce ko kaskanci ne? Amma da yawa sai su ce an kulle Ibn Taymiyya, ba sa faɗan laifin. Har wancanan ka sai ka je yana cewa to in kun ce kullewa laifi ne, to ai Ibnu Taymiyya ma a kurkuku aka kulle shi, shi zagin Annabi ya ko kare Annabi yayi? Kai ku malaman garinka ne suka tabbatar da abin da kai zagi ne ga Annabi, har da na ɗariƙarka, har da na mazhabarka. Kuma abin da zai ba da mamaki, alƙalin da ya maka hukuncin ɗan ɗariƙarka ne, bare ma a ce zaluntarka aka yi.
Dan ka gane Allah ne ya kama ka, ba mutum ba. Sai da ya haɗa maka komai na gata ya hukunta ka da shi. To ba irin wannan kamun aka yi wa Ibn Taymiyyah ba, haihata haihata. Shattana baina musharriqin wa mugarribi. Ba irin wannan kamun aka yi wa Annabi Yusuf ba, dan kar ka kafa hujja da wannan, ai Yusuf ma ya shiga kurkuku, Yusuf sharri aka yi masa. Ibn Taymiyyah haƙƙin musulunci ya tafi karewa, kai ko zagin Annabi kai. Wanda ya shiga kurkuku sanadiyar gaskiya, shiga kurkukunsa ɗaukaka ce, amma ɓarawan da ya shiga kurkuku shi ma sai a ce jarumtaka ce? Kwarto da ya shiga kurkuku shi ma jarumtaka ce? Ɗan damfara da ya shiga kurkuku shi ma jarumtaka ce? Ya kamata a rinka yi wa mutane adalci, a rinka bayani dalla-dalla. Idan ka shiga kurkuku sakamakon gaskiya, ɗaukaka yake ja maka. Ba kwa ganin Yusuf da ya fito daga kurkuku ina ya wuce? Sai gidan mulki kuma. Ibn Taymiyya yana karatun Alƙur'ani a ranar Juma'a bayan sallar la'asar, shi da ɗan uwansa ya kai masa ziyara, duk mako yake kai masa ziyara. Idan ya kai masa ziyara, a madadin hirar gari sai ya ce mi musaffa. Ɗan uwan yake ba da labari ya ce Ibn Taymiyya ya karɓi karatu yana ja, ya dire da ƙarshen suratul Qamar, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, yana tsayawa ya ce numfashin sa ya fita daga jikinsa. Kuma sai ka zo kana kwatanta Ibn Taymiyya da wancananka. Ibn Taymiyya har makiyansa sun san cewa wannan abin da aka yi masa zaluntarsa aka yi, kuma abin da ya daidai ne, domin kare Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya zamo sanadiyar shigarsa kurkuku. Ba yi wa Annabi ƙarya ba, ba canja hadisai ba, ba yi wa malaman musulunci ƙarya da ƙage ba, ba zagin sahabbai ba. Ina fata an gane. Babun ghazwatu Khaybar, babun da yake magana akan yaƙin Khaybar. Khaybar wani ƙauye ne kusa da Madina, an gane ko? Inda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kori Yahudawa daga Madina sai suka dawo suka yi sansani a wannan ƙauyen. To shine daga baya kuma aka sake biyo su nan. An yi yaƙin Khaybar kuma tsakanin Khaybar da Madina burdi 8 ne, ma'ana ba nisa ne da wajen sosai ba. Kuma an yi yaƙin Khaybar ne a cikin watan Jumadal Ula a shekara ta 7 ta hijira, an gane ko? Anas ɗan Malik Allah ya ƙara masa yadda ya ce, hadisi mai lamba ta 1180, hadisu Anas, hadisin Anas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gaza Khaybara. Anas ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi Khaybar, ana nufin ya yaƙi Yahudawan Khaybar. Anas ya ce fa sallaina indaha salatal ghadati bi ghalas, muka yi sallar asuba a bakin ƙofar garin da duku-duku da ragowar duhun gari, gari bai riga ya washe ba, an gane ko? Farakiba nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama wa rakiba Abu Dalhata. Bayan an idar da sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau abin hawansa, Abu Dalhata al-Ansari shi ma ya hau, kawun Anas, mijin mahaifiyarsa. Anas ya ce wa ana radifu Abi Dalhata, lokacin da Abu Talha ya hau abin hawansa ni kuma ina kuturinsa, ma'ana ya goya ni a baya. Fa ajara nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama fi zuqaqi Khaybara. Manzo Allah yayi ta shiga lunguna da saƙuna na Khaybar, yana saɗaɗawa yana shiga gari ta barauniyar hanya, domin in za ka yi faɗa da mutane bai kamata ka fito ta me ta hanyar fili ba, ka shiga barauniyar hanya. Anas yake cewa wa inna rukubati latamassu fakhiza nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce gwiwata tana taɓa cinyar Annabi saboda matsewar lungun da ake tafiya, ana matse. Thumma hasara al-izara an fakhizihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jawo gyautansa har ya kawo shi daidai cinyarsa. Hatta inni la anzuru ila bayadi fakhizi nabiyillah. Ana ya ce har ina hango haske hasken cinyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan ka janye tufafinka ya sama sosai, ai za a rinka hango farko farkon inda tufafin yake ko?
Anas ya ce falamma dakhala alqarya, bayan annabi ya shiga tsakiyar garin, qala sai ya ce Allahu akbar, Allah mai girma, ma'ana manzo Allah ya kabbara. Da wannan ne malamai suka ce musulmi idan abin mamaki ya same shi ba laifi ba ne ya kabbara, irin yadda kuke yi ɗin nan ana karatu wani abu ya muku daɗi ku ce Allahu akbar, daidai ne. In yan duniya ne sai ai tafi, sai ai fito, sai ai shewa, sai ai ashar. To shi musulmi ba haka yake ba, sai kai Allahu akbar ko ka ce subhanallah. Duk annabi yana wannan inda ta'ajjub, in abu ya burge shi ko ya ƙayatar da shi. Manzo Allah ya kabbara ya ce kharabat ko kharibat khaybaru, yau Khaybara ta tashi daga aiki, ta rushe, mun gama da ita. Ma'ana Allah ya haska masa cewa zai yi nasara a wannan yaki. Sai manzo Allah ce inna idza nazalna bi sahati qaumin, mu idan muka sauka a tsakiyar garin mutane, fasa'a sabahul munzarina, safiyar wanda aka gargada ba su ji gargaɗi ba za ta yi muni ko ta yi muni, ma'ana ba za su ji da daɗi ba. Fa idza nazala bi sahatihim fasa'a sabahul munzarin. Manzo Allah yayi abin nan kenan iktibasi da ayat suratu safati. Qala ha thalathan, Anas ya ce manzo Allah ya faɗi wannan kalma sau uku. Inna idza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzarina. Qala Anas ya ce wa kharaja alqaumu ila a'malihim, mutanen Khaibar ba su san annabi ma ya shigo tsakiyar garin su ba, duk suna can suna bacci. Sai kaga mutum ya fito zai je kasuwa, irin masu sammakon zuwa kasuwan nan ko sammakon zuwa aiki, kawai sai su zo su ga annabi da sahabbai a tsakiyar garin su da kayan yaki. Kuma duk wanda ya fito in yayi yunkurin zai koma sai a dakume shi, ba magana komawa. An gane ko? Da haka Anas yake cewa idan mutane suka fito za su tafi wajen aiki, faƙalu suka ga annabi suka yi aune da shi, ba su tsammaci ganinsa ba, suka yi arba, sai ka ji sun ce Muhammadun wal khamisu, Muhammad ne da al khamis. Khamis shine rundunar mayaka guda biyar, maimana wa maisara wa makdama wa mu'akhkhara wa sadarul jaishi. Manzo Allah ya zo da wani salo na yaƙi, shi ya fara zuwa da shi a duniya. Shine idan zai tafi yaƙi yakan raba runduna gida huɗu, sai a sa wasu su bi dama, wasu su bi hagu, wasu su tsaya gaba, wasu su tsaya a baya, wasu kuma su tsaya a tsakiya. To na dama su ne maimana, na hagu maisara, na gaba maqdamul jaishi, na baya mu'akhkharul jaishi, tsakiya kuma sadarul jaishi. Da haka da sun gan shi sai su ce Muhammadu ne da rundunar mayakansa guda biyar, ya'anil jaish, alkhamis suna nufin aljaish. Qala Anas ya ce fa asabnaha anwa, sai muka ci Khaibar da yaƙi cikin ruwan sanyi. An gane ko? Domin an riga an musu shigar safe ba su yi aune ba, haka babu maganar su ce za su yi fito na fito dan ba su ma shirya ba, kawai sai suka rinka saranda. To shine ma'anar fa asabnaha anwa, ay qaharan fi unfin, muka rinjaye su, muka ci ƙarfin su, kuma ba tare da an yi ɗauki ba daɗi ba. Aw sulhan fi rifqin, ko wasu malamai suka ce da sulhu kuma da tausasawa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabus Sala, babun ma yuzkaru fil fakhidh. To abin da wannan yake nunawa a cikin yaƙin Khaibar abubuwa da yawa sun faru, amma dai nan a takaicen takaicewa ne ka san lokacin da aka yi yaƙin da kuma yadda yaƙin ya kasance. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan yaƙin ne ya nuna jarumtaka da gwarzantaka, kuma ya ba da lambar girma ga Sayyidina Ali, wanda waɗansu daga cikin mutane a da suna ganin Aliyu bai da wannan darajar. Domin da yawa daga cikin munafukai a Madina suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai damu da Ali ba, saboda suna ganin Annabi baya jansa a jiki. Manzo Allah ya fi jan Abubakar da Umar a jiki. To shine waɗansu in magana ta haɗa su da Ali sai su yi masa gori, bayan ma ɗan uwan naka bai damu da kai ba, bayan ma kaza kaza. To shine a lokacin da aka taho yaƙin Khaibar, Sayyidina Ali bai da lafiya a gida, idansa yana ciwo. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama A daren da za a kwana a ƙofar gari, washe gari a shiga, sai ce la'u'tiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yace gobe zan ba da tuta a hannun wani mutum, yana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa ma suna son sa. Mu kula da kyau, yana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa ma suna son sa. Sahabbai suka ce fa batan nasu ya dokun, mutane suka kwana kowa yana ɗoki, yana fata, yana son shi a bashi. Umar ya ce ban taɓa fatan in samu shugabanci ba sai a wannan lokacin. Ya ce ba wai shugabancin nake so ba, wannan shaidar da annabi ya yi wa Ali ta gaskata a kaina ni ma. Tare da cewa fa Umar ma Allah yana son sa, manzo Allah ma yana son sa. Abubakar yana son Allah, Allah yana son sa, yana son manzo Allah, manzo Allah yana son sa. Domin wanda Allah yake so ba mutum ɗaya ba ne, wanda manzon Allah yake so ba mutum ɗaya ba ne. Aya cikin suratul Ma'ida ta faɗi wannan, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Kaga biqaumin, mutane da yawa, to Ali yana cikin su, Umar ma yana cikin su, Uthman ma yana cikin su, Abubakar yana cikin su. Saboda me? Mu'amalar da annabi ya da su ta nuna haka. Yanzu zai yiwu a ce annabi baya son Abubakar, zai ɗauki, zai auri ‘yarsa, zai ce a sa shi yayi sallah a madadinsa, zai ce aballahu wal mu'minuna illa Ababakrin, Allah da mu'minai ma ba su yadda kowa ya jagorance su ba sai Abubakar. Manzo Allah duk zai faɗi wannan game da shi, kuma halalin baya son sa. Abin da yasa na kawo wannan, saboda mu Ahlus sunna sahabbai duk a wajen mu yardaddin Allah ne, ba wanda muke haushi, ba wanda muke ki. To amma yanzu da ƴan shi'a ne suka zo kan wannan gabar, sun samu damar su zagi Abubakar, su zagi Umar, saboda su a wajen su sai sun zagi Abubakar, sun zagi Umar suke ganin za su yabi Sayyidina Ali, wanda kuma ba haka ba ne ba. Shi yasa wani mai hikima ya ce musulmi Ahlus sunna su ne waɗanda zuciyarsu take karɓar dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa suka faɗa. Amma wanda ba su ba, musamman 'yan shi'a, to kamar Yahudawa ne, sai abin da ya musu daɗi suke karɓa. Abu in bai musu daɗi ba, ko Allah ne ya faɗa ko annabin ne ya faɗa, ba sa karɓa. Amma muminan ƙwarai, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, har zuwa ƙarshe. Da haka dai Umar ya ce, kuma ka gane wannan hadisin fa Umar ne ya rawaito shi. Idan Umar yana da kiyayya da Sayyidina Ali, sai ya faɗi labarin a wadda aka bashi? An gane ko? Kuma kamar yadda na faɗa, hadisin yana da sababul wurud. Me yasa annabi ya faɗi wannan? Saboda wasu mutane suna yi wa Aliyu dariya. Ai annabi sau da dama in zai yi tafiya baya yi da shi. Wata rana manzo Allah zai yi tafiya, ya ce ka zauna kai min jiran gida. Shi da Abubakar da Umar da Usmanu, ya ce ku zo ku kuma mu ranka ya mu tafi. Sai Sayyidina Ali ya tarbi manzo Allah yana kuka, ya ce ka bar ni a gida, ka ba wa mutane damar su yi min dariya. Suna cewa daman baka kaza, baka yi min kaza. Sai ya ce amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Baka so ka zame min irin yadda Annabi Haruna ya zame wa dan uwansa Musa? To yaya Annabi Haruna ya zame wa dan uwansa Musa? Magajin gari. In Musa zai yi tafiya, Haruna yake bari a gida. Wa qala Musa li akhihi Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidin. Lokacin da Musa zai tafi ganawa da Ubangiji, ya ce da dan uwansa Haruna, zauna ka zame min magajin gari, ka wakilce ni a cikin mutane na, wa aslih, duk abin da ya kamata na gyara ka yi, wala tattabi sabilal mufsidin, kar ka bi hanyar mabarnata. To da manzo Allah ya gaya wa Sayyidina Ali wannan, sai ya kwantar masa da hankali, sai ya ce da shi ghaira annahu la nabiyya ba'di, amma ka san ni ba annabi bayana, da haka ba wani annabta bayan tawa. Amma kaga shi ko Musa bayan sa an yi annabawa da yawa. To a nan ma yan shi'an suka zo, in suka gamu da wanda bai je makaranta ba, sai su cakuɗa wannan lissafin. Sun ɗauka addinin musulunci, karatun addini shi ma karatun jarida ne da sauraron BBC, inda suka fi ƙwarewa. Kana cewa wai kana faɗa da mutum, amma kuma ba ka da sos ɗin labari sai a wajensa.
Shi yasa duk tunanin da ɗan Shi'a yake na ya san siyasar duniya, ƙarya ne, ba da shi za ta yi. Sun ce suna faɗa da Yahudawa, sun ce suna faɗa da Amerika, amma yadda ɗan Shi'a yake sauraron BBC baya karatun Ƙur'ani haka. Yo ma ya yadda da Ƙur'anin ne? Yadda ɗan Shi'a yake sauraron BBC ko Voice of America ko Germany ko Faransa, baya zuwa makaranta haka. Shi yana ganin matsalar addini ba sai an yi karatu ba. To kuma Voice of America nan da BBC nan da Deutsche Welle nan da kaza da kaza, kafafe ne na labarai amma da masu su, kuma ba sa yaɗa labari sai wanda ya dace da me? Ra'ayinsu da buƙatarsu. Ra'ayinsu da buƙatarsu. Shi yasa babu abin da zai wayar da kan musulmi game da sanin makircin turawan duniya kamar me? Qur'ani. Qur'ani, ka karanta suratul Baqara, kaga yadda Allah yake wa Yahudawa zigidir, yake musu tumbur, yake ta faɗar sharrinsu. Sun yi kaza, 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 sun yi kaza. Ba wani wanda zai wayar da kanka sama da wannan bayani da Allah yake yi, in dai game da Bayahude ne wallahi. Shi yasa su kansu Yahudawan sun sani matuƙar musulmi suna tare da Qur'ani kuma sun waye da shi, kuma ana da zakakuran wanda za su rinƙa musu bayanin su su fahimta, to ba za su dannu ba. Shi yasa ƙololuwar abin da yake tayar musu da hankali shine alaƙan musulmi da Qur'ani. Shi yasa za su yi ta kawo abubuwa na wasanni don su raba ka da Qur'ani. Yau ana wancan gasa, an gama ba a gama ba an shiga waccan, an gama ba a gama ba an shiga waccan. Kullum a kawo maka wayar hannu, ai ta fito da abubuwa da yawa, chat ga sunan iri daban-daban, an gane ko? Ana Twitter, ana to go, aka zo Android ko? Aka zo aka shiga Facebook, ana nan aka zo WhatsApp, ana nan aka zo Instagram, ana nan aka zo kaza, ba za su daina ba. Shi yasa wani malami mai hikima ya ce, kun san abin da yasa sahabbai suka zama waliyai? Aka ce a, ya ce saboda a lokacin su babu waya hannu, Qur'ani ke gare su. Irin yanzu yadda kuka riƙe waya hannu kankam, su sahabbai Qur'ani suka riƙe haka. Matar Imamu Zuhuri take faɗa, ita kaɗai ce, tace da Qur'anin da Zuhuri yake karantawa gwanda ya mun kishiyoyi huɗu, uku, mu zama mu huɗu. Tace saboda yadda yake bawa Qur'aninsa kulawa, ko kishiya yayi ba za ta ɗauke hankalinsa daga gare ni ba kamar haka. To da gwanda ma a ce kishiyoyi ne. A yau sai ka samu musulmi duk motsi wayarsa tana hannunsa, amma Qur'ani wani sai an yi da gaske ranar Juma'a ya karanta Kafi. Ai wannan waliyi ne ma cikin mu, mai karatun kafiran Juma'a yana cikin waliyan farko. Wani tsakaninsa da Qur'ani in ba a sallah ba to sai Ramadan. Ramadan din ma sai ta kuke fa. Dan ai a Ramadan din ma ba kowa ne yake riƙe Qur'anin ba. To wannan yana daga cikin abin da yake ta mai da mu baya ba mu sani ba. Amma ka riƙi lazumin Qur'ani ka gani malam, ka ji yadda lafiyar jikinka za ta canja, ka ji yadda za ka rinƙa jin ka confidently kana tafiya kana takawa a ƙar, ko gireda ba ta kai ka nauyi ba. Amma musulmi ya yi nesa da Qur'ani, ai kawai ya zama abin nan, ya zama sweet campo, kawai a iska kake tafiya baka sani ba wallahi. Allah ya sa mu dace. Da haka dai mu ahli sunna a wajen musahabban annabi duk yardaddun Allah ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yaki ne ya ce gobe zan ba da tuta ga mutumin da yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa su ma suke son sa. Da gari ya waye kowa yana fatan a kira shi a bashi dan ya samu wannan shaida. Sai annabi ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Sai aka ce ai baya nan, yana gida ciwon ido yake. Sai annabi ya ce aje a taho da shi. Kaga wannan ya nuna maka da Madina da Khaibar ba nisa. Yana garin Madina yana ciwon ido bai ma taho ba, sai annabi ya ce aje a taho da shi. Aka zo aka taho da shi, sai annabi ya shafe masa idansa. Aliyu yake cewa na kasa ganewa kafin idan yayi ciwo da bayan idan yayi ciwo an shafe min shi ya warke, wani lokaci yafi lafiya?
Ko shakka babu, bayan an shafa idan, idan sai ya fi lafiya. Domin in dai annabi ya maka addu'a ko ya baka maganinsa, to lafiyar da kake samu tafi wacce kake da ita a da kafin kai rashin lafiya. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe Khaibar a hannun Sayyidina Ali, shi ya zama kwamanda na yaƙin. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yadda ga sahabban annabi da iyalan gidansa baki ɗaya. Su Ahlul Baiti suna da daraja biyu, sahabbai ne kuma Ahlul Baiti ne. Su kuma sahabbai suna da daraja ɗaya, sahabbai ne su ba Ahlul Baiti ba ne ba. To amma tare da haka ita ka'ida a musulunci wanda yafi aiki shi yafi daraja. Inna akramakum indallahi atqakum. Ko ka haɗa jini da annabi, in ƙwazanka bai kai na sahabi ba, sahabbai sai fi ka daraja a wajen Allah, a wajen annabi. Shi yasa a aqidar Ahlus sunna, me yasa muka fifita Abubakar da Umar da Uthmanu akan Ali? Aikin su ne ya ɗari nasa, amma dangantakarsa ga annabi ta fita su. To shi kuma musulunci ba dangantaka yake kallo ba, me yake kallo? Aiki. Allah ne ya faɗa, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unthan wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku karamci a wajen Allah ba wanda ya fi ku nasaba ba, wanda ya fi ku me? Tsoron Allah. Shi yasa manzo Allah da kansa a hadisi ya ce da Ahlul Baiti, man badda'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda dangantakarsa ta yi baya da shi, aikinsa ya gaba da shi, to dangantakarsa, aikinsa ya baya da shi, to dangantakarsa ba za ta yi gaba da shi ba. Da haka mu gane wannan abin babu cakuɗeɗeniya a ciki. Wanda bai je makaranta ba shi ake daburta masa lissafi, amma lissafin a fili yake dalla dalla, filla filla. Kuma akwai waɗanda suka ɗaukar wa kansu su dole sai sun nuna maka da sahabbai da Ahlul Baiti akwai faɗa. Wannan ma matsalar ka ce saboda baka je makaranta ba, su ma jahilcin su ne da son zuciyarsu. A ƴaƴan Sayyidina Ali fa akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usmanu. Dan Allah kiyayya take sa wannan ko soyayya? Ƴar Sayyidina Ali ta ƙarshe wacce suka haifa da Nana Fatima, waye aure ta? Umar. Soyayya ce wannan ko kiyayya? To amma da baka san wannan ba sai su rinka nuna maka ai Umar ne ma ya daki a Fatima a ciki har ta yi bari har ta mutu. Ita ƴarta bata san wannan ba ta aure shi. Amma saboda wawa ne shi, mai faɗan magana wawa ne, sai ya ɗauka mai sauraro ma wawa ne. Bahaushe kuma ya ce in mafaɗin magana wawa ne, mai sauraro ba ba wawa ba ne ba. Abubuwa ne ƙanana ƙanana, amma rashin sanin musulunci da rashin zuwa makaranta yake sa sai waɗansu ake layance musu. Yanzu za ka ga akwai wani tuliki da ya fito a social media yana ta yaɗa shi'anci, wai shi dole sai ya nuna shi masoyin Ahlul Bait ne, shi kaza, shi kaza kaza, shi wannan kaza, kuma ya fake da rigar Tijjaniya. Ka fito kai shi'ancin ka sak mana, saboda kun san su shi'a Allah ya jarabce su da baƙin jini. Macizai ne ba sa ramin kansu, sai dai su shiga na wani. Har yanzu ba su da confidence su fito su ce mu ne kaza, ga aƙidan mu. A ba saboda sakacin ƴan ɗariƙu, tunda sun ƙi su karantar da mutanensu, haushi ma suke ji in ana karantar da su, sai su ta ɗiba daga wajensu. Mu kura ta san gidan mai babban sanda, ba a zuwa wajenmu, ba zai yiwu ba. Ɗaliban sunna kar suke ganin kowa, idan su a buɗe suke kallon kowane maƙaryaci, kowace ɓarna, kowace ƙarya. Da haka mu ba wani shiririta da za ka zo kai mana. Ya ɗan yi kiɗansa, ya kiɗansa da wani carbi na damfara, ya ja, ya ja, ya ja, sai kuma a tsaya a yi lakca. Ka fito sak ta buzu. Wai buzu ne ya ga gurgu a gonar dabi, a gonarsa ta a gona, shi kuma gashi ya baza raƙuma yana kiwo. Da haka gurgu yana ta haka yana tashi. Buzu ya ce, kai namiji, in za ka miƙe ka miƙe, kar ka firgita min raƙumi. Da haka in za ku miƙe ku miƙe kawai, ku daina wani rara gefe. Kifi na ganin ka mai jar koma. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, a yi karatu, a je makaranta. Wallahi babu maganin fitinar zamani, babu maganin ruɗin ƙwaƙwalwa, babu maganin damfara da sunan addini irin karatu. Da karatu komai zai fito maka fili. Shi yasa wahayin farko da aka fara wa annabi yi karatu, saboda karatu shine zaman ka lafiya a rayuwarka. Iqra, yi karatu kawai. Da karatu zaka san Allah, amma da mun gada iyaye da kakanni ba za ka taɓa sanin Allah da wannan ba.
Da karatu zaka san manzo Allah, amma da mun gada iyaye da kakanni ba za ka san annabi ba. Da karatu zaka san me addinin ka na musulunci, amma da kawai kamar ra'aitan nasa ka gada iyaye da kakanni ba za ka san musulunci ba, saboda yanci rani sun shigo da yawa. Allah ya sa mu gane. Da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa Sayyidina Ali wannan kalma dan ya rarrashe shi, ya kwantar masa da hankali. Akwai munasabobi da insha Allah in mun samu za mu faɗaɗa ire-iren waɗannan bayanai in buƙatar haka ta biyo. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabus Sala, babu ma yuzkaru fil fakhiz ko? Ana nuna mun lokaci yayi kuma muna da sauran hadisai da yawa, sai mu hakura mu tsaya haka, hadisan namu suna da tsawo ko? Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.